Masauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku bawar hakan sashen Hausa na BBC. To, a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku cewa Iran ta dage kan hakinta na cigaba da inganta sinadarin uranium. Gwamnatin ƙasar Canada ta sanar da dakatar da harajin harkokin fasahar zamani 'yan sa'o'i kaɗan kafin shirin ya fara aiki. A Najeriya, murabus ɗin tsohon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje na cigaba da tada kura a fagen siyasar jihar Kano, yayin da magoya bayan su ke jimamin rasa tsohon gwamna a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa. 'Yan jam'iyyar adawa kuwa ga suke hakan wani babban ci gaba ne a gare su.
In mutumin da ya zama ba ci gaban al'umma yake fata ba, in ki ga ya samu dama taka al'umma an bai da shi, ai abun ai tafi ne a yawa. Magana kuma abin da zai faru a nan gaba ina hannun Allah.
A jamhuriyar Nijar, majalisar bada shawarar mulkin ƙasar ta fara aiki a hukumance bayan kafa ta da aka yi ranar Asabar da ta gabata. To, kowane muradi ake fatan wannan majalisa za ta cima?
In aka zo aka kawo wani zance, maimakon a ce sai an je an tambaya a can da can, kenan suna guri guda za su yi muhawara su gani takin da ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka don saboda a ciwo kan wannan matsalar.
Za kuma mu je ƙasar Uganda, inda dambarwar siyasa ta barke bayan sanarwar shugaba Museveni ta tsayawa takarar fitar shugaban kasa a karo na bakwai. Amma kafin mu kai ga waɗannan rahotannin, suna fara karanto labaran duniya. Iran ta dage akan haƙƙinta na cigaba da inganta sinadarin uranium mako guda bayan da Amurka ta haɗa hannu da Isra'ila wajen kai harin bama-bamai a manyan cibiyoyin nukiliyar ta. Mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Majid Takht Ravanchi ya shawa BBC cewa za a iya tattauna iya matakin da za a iya kaiwa na sarrafa sinadarin.
We were in the middle of talks. All of a sudden, we face a clear
Ya ce muna tsakiyar tattaunawa sai kwatsam aka afka mana da hare-hare, kuma duk waɗanda suke sukar mu kamata ya yi su soki halin rashin mutuncin da aka nuna mana. Mataimakin ministan da ya shaida wakilin BBC da ke ziyara a Tehran cewa gwamnatin ƙasarsa ba za ta shiga wata tattaunawa kan nukiliya ba sai idan gwamnatin Trump ta ba da tabbacin cewa ba za ta kai mata hari ba yayin tattaunawar na gudana. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya tattauna ta wayar tarho da takwaransa na Iran Masoud Pezeshkian. Mr. Macron ya ce ya kamata Iran ta mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta da ke tsakaninta da Isra'ila ta kuma koma a ci gaba da tattaunawa kan shirinta na nukiliya da makamai masu linzami. Mr. Macron ya kuma shaidawa shugaba Pezeshkian cewa ya kamata Iran ta kiyaye yarjejeniyar hana yaduwar makaman nukiliya tare da dawowa da haɗin gwiwa da hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato IAEA. Ya zuwa yanzu dai Iran ta ki amincewa ta baiwa hukumar izini ta duba cibiyoyin nukiliyar ta da Amurka da Isra'ila suka jefawa bama bamai. Gwamnatin ƙasar Canada ta sanar da dakatar da harajin harkokin fasahar zamani 'yan sa'o'i kaɗan kafin shirin ya fara aiki. A ranar Juma'a ne dai Donald Trump ya barazana kawo ƙarshen tattaunawar kasuwanci da Ottawa tare da ƙaƙabawa Kanadan sabbin haraje-haraje sakamakon tsarin harajin. Hukumomin kuɗi na Canada sun ce za a dakatar da harajin yayin da ake sake sa ran cikakken yarjejeniyar kasuwanci da Amurka. Harajin fasahar da zai shafi kamfanonin fasaha a Amurka da suka hada da Amazon da Meta da kuma Apple. Shugaba Trump ya yi ikirarin cewa sabon harajin zai iya sake jefa kasuwancin Amurka da Canada cikin rudani bayan an kwashe watanni cikin kwanciyar hankali. Da labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an kashe gobara a jihar Idaho na Amurka sun fuskanci hari yayin da suke fafatawa da wata wutar daji a gefen wasu tsaunuka. Babban jami'in 'yan sanda na gundumar Kootenai, Bob Norris, ya faɗawa taron manema labarai cewa an buɗe wa ma'aikatan wuta ne da manyan bindigogi. Ya ce dai ba a san yawan maharan ba, kuma ya zuwa yanzu ba a tabbatar da adadin waɗanda suka mutu ba.
Gunfire was exchanged for hours. Officials say a sniper was hiding in the rugged terrain.
Wakilin BBC ta ce an kwashe sauyi da dama ana musayar wuta, kuma jami'ai sun bayyana cewa wani dan bindiga ya kwantan bauna yayin da yake buɗewa jami'an kashe gobarar wuta. 'Yan sanda dai sun ce an gano gawar wani mutum ɗaya kuma an tsinci bindiga a kusa da ita. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce rikicin kwanaki 12 da Isra'ila ta yi da Iran ya inganta damar kuɓutar da 'yan Isra'ilan da Hamas ke riƙe da su a Gaza. Netanyahu ya shaida wa mambobin hukumar leƙen asirin cikin gida, wato Shin Bet, cewa an samu wasu damammaki da dama bayan wato sakamakon rikicin da aka yi da Iran.
He acknowledged that a solution still needed to be found to more than 20 months.
Wakilin BBC kenan ke cewa Prime Minister ya ce akwai buƙatar a samu mafita kan yaƙin na Gaza da aka kwashe sama da watanni 20 ana gwabzawa, inda ya kuma dage kan cewa dole ne a wargaza Hamas.
A jiya Lahadi hukumomi a Gaza sun rawaito cewa akalla mutane 23 ne suka mutu a hare-haren da Isra'ila ta kai a yankin, kuma uku daga ciki sun kasance ƙananan yara. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai.